Allah, bari ga hadisin. Ok, an yi ɗaya ne, an yi ɗaya a nan? Na'am. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 17 ga watan Jumadal Akhira, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 19 watan 12 shekara ta 2024 miladiyya. Bisa kaddarawa na Ubangiji, insha Allahu za mu ci gaba da karatu a wannan majalisi na malaminmu doktor, wanda Allah subhanahu wataala ya jarabce shi da rashin lafiya. Muna roƙo Allah subhanahu wataala Allah ya ƙara masa lafiya, kuma rashin lafiya da ke fama da shi Allah ya sa ya zama kafara ne a gare shi. Tabbas kamar yadda muka sani, bawa mumini a kowane irin lokaci yana fuskantar abubuwa na jarabawa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana, yake cewa ashaddun nasi bala'an al'anbiya thumma al'amthalu fal'amthal. Tabbas yana daga cikin alamomi na alkhairi a rayuwar mutum Allah subhanahu wata'ala ya ringa jarabtansa da jarabawa iri-iri, saboda gwargwadon girman sakamakonka a wajen Allah subhanahu wata'ala, gwargwadon irin jarabawa da zaka fuskanta a rayuwa. Saboda haka wannan kasancewa mutum zai rashin lafiya ko wani abu na wahalhalu na rayuwa za su ringa fuskantansa, hakan zai zama masa alkhairi ne wajen kankare masa zunubai da kuma ladaddaki da zai samu. Insha Allah za mu ci gaba da karatu a wannan littafi na Al-Musnad Sahih na al-Imam Abul Hussein Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Qushairi an-Naisaburi rahimahullah, wanda a karatu da malam ya tsaya ne a babi na 15 a cikin Kitabul Iman, babu bayani tafadulil Islami wa ayyu umurihi afdal, wanda kamar yadda a baya mun taɓa bayani cewa shi wannan babi abwab da yake cikin Sahih Muslim abwab ne daga wajen Imamun Nawawi rahimahullah, wanda asali littafin Sahih Muslim kutub ne, kitab ne, kitabu kaza, kitabu kaza, amma tabwib abwab da aka kawo babu ma ja fi kaza, wannan daga cikin ayyuka ne da Imamun Nawawi yayi ma wannan littafi cikin hidindimu da yi, wanda an karanta hadisi na farko a wannan babin, babi da ke bayani akan tafadulul Islam, cewa musulunci, wanda ana nufin ayyukan da yake cikin musulunci din, cewa wasu ayyukan sun fi wasu falala, wasu ayyuka da bayi suke aikatawa ya fi wasu daraja, ya fi wasu falala. Shi yasa wani lokaci za a zo a tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan wani aiki ne ya fi kowane aiki falala bayan ayyuka wanda suke na wajibai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba su amsa mabambanta. Wani ya ce masa as-salatu fi waqtiha, Wani ya ce masa birrul walidain, wani ya ce masa al'imanu billah, wani ya ce masa aljihadu fi sabilillah. Malamai suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana bambanta musu amsan ne la'akari da halin shi wanda ya zo yi tambayan. Idan mutum ya zo yi tambaya sai aka ga yana da sakaci wajen yin sallah akan lokaci, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ba shi amsa da abin da ya fi dacewa da shi ɗin halinsa, saboda halinsa mai sakaci ne, to abin da ya fi kamata ya kiyaye ya ringa sallah akan lokaci. Wani kuma yana da sakaci a ɓangaren abin da ya shafi iyayensa, baya kyautata musu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nusar da shi zuwa ga wannan. Akwai wani littafi da wani malaminmu ya wallafa, Tajridul Ittiba' fi bayani asbabi tafadulil a'mal, na Sheikh Al-Ustad Dr. Ibrahim ibn Amir Ar-Ruhaili hafizahullah, wanda yana nan a raye. Littafi ne mai muhimmanci sosai a wannan babin, sunansa Tajridul Ittiba' fi bayani asbabi tafadulil a'mal, wanda yayi bayani a ciki akan dalilai na da yasa sabuba na ayyuka wasu suka fi wasu falala, wannan aikin a ce yafi wannan falala, wanda tabbas ayyuka da yawa na falala suna nan da yawa a musulunci, amma yana daga cikin aikin da ya fi kowane aiki falala bayan ayyuka wanda suke na wajibai, babu kaman aljihadu fi sabilillah. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa ma kana lil mushrikina ay ya'muru masajidallahi shahidina ala anfusihim bil kufr ulaika habitat a'maluhum wa fin nari hum khalidun innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa jahada fi sabilillah, ya ce la yastawuna inda Allah. Wannan yana daga cikin ayyukan da suka fi kowane aiki falala a cikin musulunci, shine aljihadu fi sabilillah. To a wannan hadisi da malam ya kawo a littafin Imam Muslim a isnadi na farko da yake cewa haddathana Qutaybah bin Sa'id qala haddathana Laythun ha wa haddathana Muhammad ibn Rumh ibn al-Muhajir qala akhbarana Layth an Yazid bin Abi Habib an Abi al-Khair an Abdullah bin Amr أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم أي الإسلام خير؟ قال تطعم الطعام وتقرأ السلام على من أربت ومن لم تعرف. Wannan isnadi da Imam Muslim ya kawo isnadi ne guda biyu, ya yi tahwilin isnadin. Malaminsa na farko a isnadi na farko shine Qutaiba ibn Sa'id ibn Jamil ibn Tarif al-Baglani Abu Raja, yake cewa haddathana Layth, shine Layth ibn Sa'ad al-Misri, ha wa haddathana Muhammad ibn Rumh ibn al-Muhajir, wannan malamin Imam Muslim ne. Qala akhbarana Layth, ya ce Layth ya ba mu labari. A can shi Qutaiba ya ce haddathana, yayi amfani da lafazin haddathana, shi kuma a nan yayi amfani da lafazin akhbarana, wanda duka kuma malamin su ne. An Yazid bin Abi Habib an Abi al-Khair, shine Marthad ibn Abdullahi al-Yazani, wanda yana daga cikin mutanen garin Misra. Malamai suke cewa shine afqahun nas ko mufti ahlu Misra fi zamanihi, shine mufti na garin Misra a zamaninsa, shi Abil Khair Marthad ibn Abdullahi al-Yazani. An Abdullahi bin Amr, shine Abdullahi bin Amru ibn al-As, wanda sunan mahaifinsa akwai harafin da ba a ambato amma kuma dole sai an rubuta shi, shine Amr, Abdullahi bin Amrin, wanda a ƙarshen za mu ga harafin wawun, amma malamai suka ce suna ne wanda ana saka harafin amma kuma ba a karanta harafin, wanda akwai sunan da kuma ba a saka harafin za a ambace shi, kamar Dawud. Za a ga Dawud wawun ɗin guda ɗaya ake sakawa, wanda kuma ya kamata wawun ɗin ya zama guda biyu ne, Dawud, amma harafi ɗaya ake saka masa. Yake cewa anna rajulan sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ayyul islami khairun, qala tut'imu at'ama wa taqra'u as-salama ala man arabta wa man lam ta'rif. Cewa wani mutumi ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wani aiki ne yafi alkhairi a cikin musulunci. Wannan adan idan muka duba an yi ibhamin sunan wanda ya yi tambayin, Wato an ɓoye sunan wanda ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa aka yi anna rajulan, cewa wani mutumi. Malamai suke cewa ɓoye sunan sahabi baya illa ma hadisi, domin hadisin ya tabbata zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Abdullahi bin Amr bai ambaci sunan mutumin ba, ya ce kawai wani mutumin ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani aiki ne yafi balala a cikin musulunci. Qala, yake cewa tut'imu ta'ama, ka ciyar da abinci, wa taqra'u salama ala man arabta wa man lam ta'rib, kuma ka yi sallama ma wanda ka sani da wanda baka sani ba. Domin sallama yana daga cikin ɗabi'a wanda yake yaɗa soyayya tsakanin al'umman musulmi, domin yana daga cikin, duk da ba wajibi ba ne amma mustahabbi ne, yana da kyau mutum in ka haɗu da ɗan uwanka musulmi ka yi masa sallama, domin kana masa addu'a ne cewa amincin Allah subhanahu wata'ala ya tabbata a kansa, saboda assalamu sunan Allah ne, assalamu sunan Allah ne. Saboda da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance idan suka zauna a tahiya, sai wajen tahiya sai su ringa cewa assalamu ala Allahi qabla ibadihi, cewa aminci ya tabbata akan Allah gabanin bayinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ji su sai yake ce musu la taqulu assalamu ala Allah fa inna Allah huwa assalam. Yace kar ku ce aminci ya tabbata akan Allah, domin Allah shine assalamu, sunansa ne assalam. Shi yasa a cikin tahiya yana daga cikin abin da bawa yake karantawa akwai sallama. Zaka yi sallama wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi as-salihin. Zaka yi sallama ma wanda suke bayin Allah salihai. Kenan in ka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, duka ya game bayin Allah gabaki ɗaya har da mala'iku a ciki. Wanda a da suna cewa assalamu ala Allahi qabla ibadihi, assalamu ala Jibril, assalamu ala Mika'il, assalamu ala fulan, assalamu ala fulan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ji su sai ya ce la taqulu assalamu ala Allah fa inna Allah huwa salam. Sai ya kawo musu jumla wacce take dunkulalliya, wacce kuma ta haɗa dukkan komai da komai, wanda shine assalamu alaina wa ala ibadillahi as-salihin. Duk da ana keɓance manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, assalamu alaika ayyuhan nabi. Shi yasa Abdullahi bin Mas'ud akan wannan yayi ijtihadi. Ijtihadin da yayi shine yake cewa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake raye muna cewa assalamu alaika ayyuhan nabi, amma bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu sai muka koma muna cewa assalamu ala nabi, wanda wannan ijtihadi ne nashi. Amma abin da yafi shine ka karanta shi kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar, assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi as-salihin. To wannan tabbas yana daga cikin ayyuka da suka fi kowane aiki alkhairi a musulunci. Shi yasa musulunci da ya zo da sallama sai kuma ya zo da adab na shi sallama, domin sallama yana da laduba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ƙarami zai yi sallama wa babba, babba zai shi wanda yake ‘yan kaɗan za su yi sallama wa masu yawa, wanda yake kan abin hawa zai yi sallama ma wanda yake tafiya, wanda yake tafiya da ƙafa zai yi sallama ma wanda yake zaune. Duka wannan laduba ne da musulunci ya kawo na yaɗa sallama a tsakanin al'umman musulmi. Kenan idan ka zo ka wuce wasu nafar na mutane, wasu mutane suna zaune, yana daga cikin kyawawan ɗabi'u na musulunci ka yi musu sallama ko da kuwa yara ne. Domin idan ya kasance yaro wanda shi kuma bai san wa'innan laduban ba, ba za ka ce ai ni babba ne shi ya kamata ya mun sallama ba. A nan kuma ana son ka koyar da shi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yi, idan ya wuce, idan ya zo ya samu yara a zaune suna wasa, ya wuce su yana musu sallama. Anas bin Malik radiyallahu an wata rana ya wuce wasu yara ya musu sallama, aka ce me yasa da aka musallama ma yara kuma? Yace kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallama yaf'aluhu, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi. Kuma yana daga cikin haƙoƙi na musulmi Akan musulmi idan har mutum ya yi maka sallama ka amsa wannan sallaman, shine raddus salam. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa haƙƙin musulmi akan musulmi guda shida ne, a wata riwaya guda biyar. Daga ciki ya kawo raddus salam, mayar da sallama. Kenan shi yin sallaman mustahabbi ne, amma mayar da shi wannan kuma wajibi ne. To saboda haka wannan yana daga cikin kyawawan ɗabi'u na da ayyuka wanda suka fi kowane aiki falala, domin duk wanda ya yi sallama ɗin yana da lada, domin cewa ayyul Islami khair, tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi, wani aiki ne a musulunci yafi alkhairi? Domin akwai shi aiki, akwai kuma shi mai aikin. Akwai aiki, akwai mai aiki. Shi mai aiki shine musulmin, wanda zai zo a hadisi na gaba akan shi musulmi mai aikin. Akwai kuma shi aiki. Shi aiki wannan baya canjawa, wanda yake canjawa shine mai aikin, lura da yanayin ƙarfin imani na bawa da kuma lizimtansa ga wannan aikin, da kuma yadda yake yin aikin, domin waye yake yi. Amma shi aiki, sallah, baya taɓa canjawa daga sallansa. Iyaka canjin ana samu ne daga wajen masu yin sallah. Shin mutum yana yin sallan ne da riya domin wani Allah, ko yana yin sallah akwai kushu'i, akwai tsoron Allah a cikin sallah, a cikin ibadan, da sauran duka abubuwa da suka shafi kamala na ita sallan bawa. Saboda haka ita aiki ba ta canjawa. Yawa yadda sallah yake a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka yake a yau. Abin da yake mai canjawa shine wanda yake mai ibada. Shi yasa ana aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan ayyuka din na musulunci, tunda ayyukan suna da yawa, musamman ayyuka wanda suke na filfili suna da yawa sosai. To bayan nan sai yake cewa qala wa haddathana Abu Tahir, wanda muka ce yana da kyau inda ka karanta ka ce qala, kana nufin Imam Muslim, domin idan ka zo karanta ka ce wa haddathana Abu Tahir, kana nufin kai ma har da kai aka ba da labarin. Yawa, amma ka ce qala, kaman kayi fasil na magana, yace wato shi Imam Muslim. قال وحدثنا أبو الطاهر أحمد بن عمرو بن عبد الله بن عمرو بن السرح المصري قال أنبأنا بن وهب عن عمرو بن الحارث عن يزيد بن أبي حبيب عن أبي الخير أنه سمع عبد الله بن عمرو بن العاص يقول إن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم أي المسلمين خير؟ قال من سلم المسلمون من لسانه ويده. Wannan isnadin Imam Muslim yake cewa wa haddathana Abu Tahir, ya ce Abu Tahir ya ba mu labari, shine Ahmad ibn Amr ibn Abdullah ibn Amr ibn Sarh al-Masri. Qala anba'ana ibn Wahb, ya ce Ibn Wahab ya ba mu labari, shine Abdullahi ibn Wahab, shi ma al-Masri. An Amr ibn al-Harith, daga Amr ibn al-Harith, shi ma Amr ibn al-Harith al-Masri. An Yazid ibn Abi Habib, daga Yazid dan Abi Habib, shi ma Masri. An Abi al-Khair, daga Abu al-Khair, shine Marthad ibn Abdullah al-Yazani, wanda ya zo a isnadi na baya, wanda shi ma Masri ne. Annahu sami'a Abdullah ibn Amr ibn al-As, cewa lallai ya ji Abdullahi dan Amru dan As. Kenan wannan isnadi na biyu da isnadi na farkon dukkan su masriyun ne. Yana daga cikin lata'ib na isnadi da malamai suke faɗa cewa idan ka samu isnadi aka samu mazajen isnadin dukkan su 'yan gari ɗaya ne, to isnadin da aka samu yana da ƙarfi, yana da wahala ka samu rauni a cikinsa. Kenan ya nuna isnadi ne wanda yake mai ƙarfi, duk da baya daga cikin sharuɗa da yake sa hadisi ya zama sahihi, amma dai samuwansa yana ƙara ƙarfi mai isnadi. A ce isnadi dukkansu 'yan gari ɗaya ne, wane daga wane, wane daga wane, kuma da aka bincika aka samu duka 'yan gari ɗaya ne. Yake cewa inna rajulan sa'ala Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, cewa wani mutumi ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muka duba a isnadi na farko ya ce anna rajulan sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, anan kuma ya ce inna rajulan, aka yi kasra ma hamzatu inna.
Dalilin shine zuwan kalman yaqul. A Larabci duk inda inna ta zo kafin zuwanta sai lafazin qaul ya rigaye shi, to wajibi ne a yi kasara ma hamzan inna. Misali yanzu a na farko ya ce an Abdullahi bin Amr anna rajulan sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, babu wani lafazin qaul a wajen kafin anna din. Amma da a ce ya ce, da a ce ya ce an Abdullahi bin Amrin qala, to sai dai ya ce inna rajulan. Shi yasa ko kuma ya ce ya qulu, ya ce inna rajulan, saboda zuwan lafazin qaul. To shi yasa a nan aka ga nan ya canja, an ce inna rajulan, can kuma an ce anna rajulan. Yaqulu inna rajulan sa'ala Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, wani mutumi ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyul muslimina khairun, wani musulmi ne yafi alkhairi? Wato wani musulmi ne daga cikin musulmai wanda yake ya siffantu da kyawawan halaye, wanda ya kasance yafi kowa daraja, yafi kowa falala a cikin musulmai. Domin khairun nasi anfa'un nas, wanda zai zo yana cutar da mutane, wanda zai fi amfanar da mutane shi fi alkhairi. Wanda kuma ya fi kowa sharri shine wanda zai ringa cutar da mutane. Akwai wanda shi ba zai amfanar ba, ba zai cutar ba, wannan lamarinsa da sauƙi. Amma wanda kai baka amfanar ba kuma ba a kuɓuta daga fitinanka ba, daga cutarwanka ba, to wannan shi yafi kowa sharri a cikin musulmai. Kenan a cikin musulunci abin da yake fifita wani akan wani imanin bawa ne, wanda imani shine abu na farko wanda ake samun fifiko a tsakanin mutane da shi. Shi yasa dalili da yasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka fi mu daraja, suka fi mu falala, shine imani ne, ba yawan aiki ba ne. Shi yasa Imam Ahmad yake cewa ko da ka zo da ayyukan duniya ga baki ɗaya, a ce duk wani aiki na alkhairi babu aikin da baka yi ba, ba za ka kai sahabin da ya zauna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na sa'a ɗaya falala ba. Saboda a lokacin da aka aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu wanda suke iya imani da shi sai wani da wani. A lokacin ana kashe mutane akan addini, za a zo a sa wuka, a sa zarto akan mutum, a raba shi gida biyu domin ya bar addini, hakan ba zai sa ya bar addini ba. Shi yasa Khabbab ibn al-Arat yake cewa wata rana ya kai kuka wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa huwa fi dhillil Ka'aba, yake cewa ala tastansiru lana, shin ba za ka nema mana taimakon Ubangiji ba, Allah ya kawo mana agaji? Ala tad'u Allah lana, ba za ka roƙa mana Allah ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tabbas ya kasance cikin waɗanda suka gabace ku, yu'tar rajulu bil minshar, za a zo da zartu a saka a tsakiyan kan mutum a raba shi gida biyu, ba don kuma saboda dan ya bi addinin musulunci. Yace amma walakinnakum tasta'jilun, sai dai kuna gaggawa. Kenan waɗanda suke su ma cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ma darajat ne, wani ya fi wani falala. Shi yasa mu duba Sayyidina Umar. Sayyidina Umar shi da kansa ya tabbatar cewa ba zai taɓa kamo Sayyidina Abubakar ba. Lokacin da aka zo aka ce a yi sadaka, Sayyidina Umar ya ce yau sai na riga Sayyidina Abubakar, sai na kamo shi a wannan daraja da wannan falala da yake da shi. A lokacin ya je ya raba dukiyansa gida biyu, ya ɗauko rabi ya kawo, Sayyidina Abubakar ya ɗauko dukiyan gabaki ɗaya ya kawo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin kyawawan halaye na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik yake cewa ba a taɓa tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an shay'in qattu faqala la. Annabi sallallahu alaihi wasallama ka tambaye shi abu kuma yana da shi kuma ya ce maka a'a. Wane ne kake tunanin a al'umma za ka yi samunsa da wannan? Duk abin da aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayarwa yake, in dai yana da shi zai bayar, in dai ya mallaki abin zai ba da shi. Shi yasa wani lokaci da ya fito cikin wani tufafi da ya saka, ya fito cikin sahabbansa, tufafin nan ya masa kyau. Wani sahabi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ka bani shi. A lokacin suka fara tsawatar masa, me yasa zaka tambaye shi bayan ka san baya hanawa?
In aka tambaye shi bayarwa yake. To wane ne imaninsa zai kai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Babu. Shi yasa murji'a da suka zo su ne wanda suka kawo wannan bid'a din. Wannan aka ce murji'a, sufaye yan ɗariku duk murji'a ne, da su da yan jahamiyya dukkan su murji'a ne, wanda ba su ɗaukan aiki a bakin komai a imani. Za su yi ta aikata fasikanci ma duka su muminai ne kamilai. Yawwa, a wajensu kamar yadda idan kana cikin kafirci in kai zina, in kana cikin kafirci kai sadaka ko ka ba da zakka, kafiri yau a ce ya ba da zakka ai bai da lada. To haka suka ce musulmi ma in yi sabo a musulunci shi ma bai da zunubi, ba za a rubuta masa komai ba, ba wani illa da wannan saɓon zai masa, wannan zunubi da ya aikata ba zai yi masa illa a cikin imaninsa ba. Kamar yadda kafiri sadaka da sadar da zumunta da ziyara da meyin duk ba zai amfanar da shi ba matukan yana cikin kafirci. To ba su itibarin aiki a bakin komai a cikin imani. Wannan aƙida ta murji'a kenan. Shi yasa zaka ga sufaye da yan ɗariƙu wasu na fifita kansu ma fiye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna haɗa kansu ko su ga cewa sun matsayinsu ya kai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko su fifita kansu ma akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda babu ruwansu da wani batun aiki a imani. Saboda hatta su a gurinsu ma sabo ma suna irga shi cikin da'a ne, saboda shine addinin mushrikan Makka, suna bautawa Allah da shirka. Suka ce lausha Allahu ma ashrakna, da Allah ya so da ba mu yi shirka ba. Kenan su a wajen su shirka da suke yi ai ibada ce da Allah ya so su yi, da baya so da ba za su yi ba. To saboda haka aiki, imanin bawa, gwargwadon ƙarfin imanin bawa, gwargwadon ƙarfin kusancinsa da mahaliccinsa. Shi yasa babu wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine wanda yake a'lamun nasi billahi rabbil alamin. Ba wanda ya kai shi sanin Allah, ba wanda ya kai shi tsoron Allah. Shi yasa wasu mutane da suka zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka zo suna tambaya akan ibadan da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi, da aka ba su labari sai suka rena irin ayyukansu. Suka ga to ai su mai ma suke ma bayan ga Annabi sallallahu alaihi wasallama qad gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, su kuma ai mai ma to ma ba abin da suke su, ai ya kamata su ninninka ayyukan da suke yi ne. A lokacin sai wani daga cikinsu ya ce shi ba zai ƙara cin nama ba, wani ya ce shi ba zai ƙara bacci a kan gado, wani ya ce shi ba zai mai aure ba, wani ya ce ba zai. Suka yi ta faɗan wasu maganganu, suna tsammanin wannan shine ibada, suna tsammanin wannan wani imani ne. A lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ji su, ya fito ya same su, ya ce ku sani cewa fa na fi ku jin tsoron Allah, kuma na fi ku sanin Allah. Ya ce kuma ni ina aure, ina bacci, ina cin nama. Ya ce duk wanda ya kyamaci sunna ta baya tare da ni. Saboda haka waɗannan abubuwan dan kun bar su ba wai yana nuna cewa imanin ku ƙaruwa zai yi ba, saboda waɗannan abubuwa dama Allah ya halitta muku su ne domin ku ci. Yawa, Allah ya halitta maka nama ne, wayannan dabbobi domin ku ci ne. Yawa, saboda haka yana daga cikin tabbatar da nimomi na Allah subhanahu wataala a kanka, ka ci daga wannan abubuwa da ya azurta maka su. Kulu min tayyibati ma razaqnakum. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu wanda ya kai shi daraja, babu wanda ya kai shi falala, ba wanda ya kai shi imani. Ba yanda za a yi ka daidaita imaninka da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka gangarowa kan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun fi kowa falala. Bayan annabawa babu wanda ya kai sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daraja, ba wanda ya kai su falala. Sun fi sahabban annabawa ga baki ɗaya falala, domin a kowace al'umma annabin sahabbansa su suka fi falala a cikin al'umma. To sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun fi sahabban Annabi Musa daraja, sun fi su falala. Haka sun fi sahabban Annabi Isa alaihi salam da sauran annabawa. Haka in ka zo cikin sahabban sayyidina Abubakar radiyallahu an, bayan shi sai Umar, bayan shi sai Uthman, bayan shi sai Aliyu ibn Abi Talib, wa hakaza. To saboda haka wannan ana tambaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, an tambaye shi aka ce ayyul muslimina khairun, Wani musulmi ne ya fi alkhairi? Kenan a nan ana tambayan wanda ya fi istiqama, wato wanda yake shi mai aikin ba aikin ba. Can an yi tambaya akan ayyuka, shine yake cewa man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi, wanda mutane suka kuɓuta, wanda musulmai suka kuɓuta daga harcensa da hannunsa, wato daga sharrin abubuwan da harcensa suke kullawa ko abubuwan da hannayensa suke aikatawa. Domin mafiya yawan abubuwan da mutane suke aikatawa da hannayensu ne ko da harcensu. Shi yasa duk abin da bawa ya same shi na musiba, sai Allah ya ce zalika bima qaddamat aydikum wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Saboda hannayen su suke janyo ma bawa wannan musiba da wannan fitinan. Shi yasa wannan hannu da muke gani da wannan harce da muke gani shine abin da yake kulla ko alkhairi ko kuma ya kulla abu wanda yake na sharri. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da wannan amsan a dunkule. Wato shi yasa yake tabbatar mana da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi jawami'ul kalim, wato zai yi magana cikin lafuza wanda suke ‘yan kaɗan, amma kuma yana tattare da ma'anoni masu yawa. Domin ya ce man salimal muslimuna min lisanihi. Menene abubuwa na harce da suke yi? Abubuwa na harce, girbe-girbe da yake na sharri suna da yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai tsaya yana faɗan su ɗaya bayan ɗaya, ya ce akwai wanda musulmai suka kuɓuta daga sharrin harcensa na kaza, ya faɗi wani mummunan aiki ko ya faɗi wannan, kawai sai kawo maganan a dunkule. Ya ce wa yadihi, da kuma hannunsa. Kenan wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa wanda musulmi idan ya yi tabbas zai amfanar da musulunci. Shi yasa munafukai a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da aka sha wahala da su a kai kenan, ba a kuɓuta daga makircin harcen su ba da hannayensu. Abubuwan da suke yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam makirci da suke kullawa da harsunansu, za su zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ce nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Haka za su je su kulla makirci ma wancan, su je bakin su can suna tattaunawa akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suna aibanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. La in rajana ila almadinati la yukhrijanna al'azzu minha al'adhal. Haka su zo su ce ba mu taba ganin waɗanda suke matsorata ga kattikattin ciki kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa ba. Suna aibanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk da bakin su, suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba abin da yake da shi da sahabbansa in banda tsoro, wato ba su iya ba su ba jarumai ba ne, wato ba abin da suka iya sai cin abinci. Suka ringa faɗan waɗannan maganganu. Labari ya riski manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga baya suka ringa kawo uzuri mabambanta. Allah ya ce la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. To haka in ka bi makirci da suka ringa yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duka wannan in ma harce ne in ma da hannu ne. Shi yasa su ne mafiya yawan duk wani abin da ya faru zaka samu hannu shine mai mubasharan yi, domin shine mai damƙa, shine mai kama abu, ko da shine mutum sara ne da shi mutum zai yi sara, dai kashe ɗan uwansa musulmi. Haka idan baki ne shi ma haka ana ƙulla abubuwa na makirci da sharri akan musulmai. Saboda haka wannan hadisi ko waɗannan hadisai guda biyu idan muka duba suna ɗauke da fa'idodi waɗanda suke masu yawa. Daga ciki akwai alhathu ala it'ami ta'am. Na farko cewa yana kwaɗaitarwa wajen ciyar da abinci da yawan kyauta, wato mutum ya yawaita kyauta, mu yawaita kyauta tsakaninmu al'umman musulmi. Bayan nan kuma mu shagaltu da yin abin da kullum zai amfanar da 'yan uwanmu musulmi, domin yana daga cikin munafurci ka ringa murna da abin da zai durƙusar da addinin musulunci ya ɗaukaka kafirci. Domin yana daga cikin halin da musulmai yau suka shiga ciki. Mutum da ga wani wai yana tsoron ya bayyana sha'air na addini, shi yana jin kunya ya je wani guri a ringa ce masa wane ilimi yana da lazimi, wato yana lizimtan abubuwa na addini. Saboda yau a yaren duniya a yau shine wanda yake ba ƙauye Shine wanda yake mai lizimtan addinin musulunci. Wanda ya lizimci abubuwa na koyarwa na addinin musulunci, za a ce wannan ba ƙauye ne. Amma wanda yake wayayye shine maras kunya, wanda za a gan shi yana nisantan sha'air na addini. Yau an aka ga mace ta fito mutahajjiba, ta sa hijabi, ta lulluɓe jikinta, wannan ba ƙauye ce. Amma wacce ta waye ita ce wacce za ta sanya kaya ta fito kamar tsirara, to za a ce wannan ita ta waye. To yau wasu shiga irin na addinin musulunci yana janyo abin izgili, kuma izgilin nan ma daga wajen musulman za ka ringa ji. Ka sanya sutura, sutura irin wanda addinin musulunci yake so, wanda ya koyar, to wannan ya zama abin zargi gare ka. Wannan kan ku duba, yana tufafi, a ko a ce wai talauci ne ko me, a baka da kuɗi ne a baka ka ƙara yadin ka, ba talauci ba ne, bin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne. To amma hakan ya zama izdira, abu ne wanda za a ringa walakanta mutum da shi. Haka yau hatta ko a ciki ko a makarantu za a ga iyaye muhimmanci da suke bayarwa wa karatuttuka na duniya sun fi ya fi muhimmanci da suke bayarwa ma karatun addini, wanda akan karatun addini mutum ba zai iya kashe dukiyansa mai yawa akan yaro ba. Yanzu ka samu mutum yana kashe dukiyan da ya kai miliyan 1 misali kawai akan ɗansa yana karatun addini, amma za ka yi samu akan abin da ya shafi karatun duniya za a iya kashe miliyan 100 ma. Wannan karatun duniya ne, yau duniya zai samu, wanda kuma karatun nan so da yawa inda za ka bibi karatuttukan da suke yi ɗin, karatun ka samu la'alla mafaransa da satan amsa aka fara, balle kuma ba san ƙarshen ba. Saboda duk gasu nan suna jarabawan, ana gani yadda jarabawan ya kasance. To saboda haka mu mai da hankali akan abin da zai taimaki addinin musulunci, zai ɗaukaka addinin musulunci. Domin tabbas duk wanda ya riƙe addinin Allah, ya lizimci shari'an Allah subhanahu wataala, Allah zai taimake shi cikin dukkan lamuransa. Hatta karatun duniya ɗin, matukan baka kaskantar da addinin ka ba, Allah zai taimake ka hatta akan karatun duniya ɗin ya ɗaukaka ka da shi. Ɗaukakan za ka samu ne saboda ɗaukaka na addinin musulunci, musamman Alƙur'ani. Inna Allah yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman. Allah subhanahu wataala yana ɗaukaka mutane, wasu mutane da wannan littafi na Alƙur'ani. Allah zai ɗaukaka ka da shi matukan ka lizimci koyarwa na Alƙur'ani. Yasa Allah yake cewa wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Allah ya ce ku ji tsoronsa, zai sanar da ku abin da ku kasance kuke jin tsoro. Kana ganin wani abu yana baka wahala, to ka lizimci shari'an Allah subhanahu wataala, kar ka kasance daga cikin masu cutar da addinin musulunci, domin wannan alama ce ta munafurcin bawa. Domin haka munafukai suke a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muhammad bin Abdul Wahhab a cikin littafinsa Nawaqidul Islam ya kawo cikin abubuwa wanda suke warware musuluncin bawa shine mutum ya ringa farin ciki da cin nasaran kafirai akan musulunci. Kullum shi damuwansa ya ga kafirci ya ɗaukaka akan musulunci. To wannan yana daga cikin alamomi na munafurci ga bawa. Saboda haka a koyaushe ka ringa so ka ga ‘yan uwanka musulmai suna cikin alkhairi, suna cikin yanayi mai kyau, kana ƙoƙarin kuma amfanar da su. Bayan nan kuma in ba za ka amfanar da su ba, to ka kame daga cutar da su, in ma da aiki ko kuma da magana, kuma ka kame daga wulaƙanta su. Domin mutum musulmi babu wanda Allah subhanahu wata'ala ya halicce shi don a wulaƙanta shi, kowa Allah ya karrama shi. Allah ya ce walaqad karramna bani Adam. Allah ya ce bani Adam. Wasu Allah ya fifita su akan wasu, amma ba wai wannan dilala ce da take nuni kuma Allah ya fi son wani akan wani ba. Domin dan Allah ya ɗaukaka ka akan wannan, misali Allah ya shugabantar da kai akan wannan, ba yana nufin cewa ka fi shi wancan ɗin falala ba ne. La'alla Allah ya fi son shi fiye da kai, kuma shi ɗin in babu shi kai ma ba za ka iya rayuwan ba, ba za ka ji daɗin rayuwan ba. Yanzu da Allah subhanahu wataala ya yi wasu fakirai, ya yi wasu mawadata, bai baka wadata don ka walaƙanta fakiri ba. Saboda shi fakirin in babu shi kai ma wadatan naka na banza ne, babu bara ina wadatan da ba za ta iya amfanar da kai da komai ba. Domin ai wadatan shine ka samu wanda za ka bautar da shi ya ma aiki ne.
To amma in ya kasance babu fakiri yau a duniya, a ce kowa mawadaci ne, to kowa sai dai ya zage damtse ya gina gidansa. Ba wanda zai zo ya maka gini, babu wanda zai zo ya maka rafta. Yawa, shaddanka ya cika, ba mai kwashe ma, kowa mai kuɗi ne, sai dai kai ka kwashe abinka. To amma da Allah ya halicci mutane, yayi wannan fakiri, ya yi shi ne don kai ka ji daɗi, ka ji daɗin rayuwa. Shi ya amfana da kai, kai ma ka amfana da shi. Ba wai don ka wulaƙanta shi ba. Yanzu yana daga cikin abu mafi ban mamaki ka ga mutum yana gadin ka kuma ka wulaƙanta shi. Mutum yana gadin dukiyanka, ya kwana bai bacci ba, yana tsaronka, ranka da iyalanka da dukiyanka, shi ya hana kansa bacci kuma ka wulaƙanta shi. Wanda in babu shi ɗin kullum cikin tsoro kake, za a iya afka maka. To irin waɗannan ya kamata ka girmama su ne, ka karrama su, saboda Allah subhanahu wataala bai yi su don a walakanta su ba, ya yi su ne don kuma ku ji daɗi, su ma haka su amfana da ku. Yasa Allah yake cewa ahum yaqsimuna rahmat rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka wasu akan wasu saboda wasu ku riƙe su a matsayin masu muku aiki. To saboda haka wannan yana nuna cewa wayannan hadisai suna koyar da mu kamewa daga munanan kalmomi ga mutane. Kar ka sake bakinka kana walakanta mutane wanda suke musulmai. Yawa, duk wanda yake, musamman wanda yake mai maka aiki, kar ka walakanta shi dan kana ganin cewa ai a ƙarƙashin ka yake. Bayan nan idan muka duba kuma waɗannan hadisai suna ƙara koyar da mu, suna ƙara kwaɗaitar da mu wajen haɗa kan al'umman musulmi akan gaskiya. Domin idan ana magana akan haɗa kai, ba ana nufin haɗa kai kawai akan ƙarya ba, a'a, haɗa kai akan gaskiya ko da kai kaɗai ne zaka rage a duniya. Domin shi yasa da aka tambayi wani daga cikin magabata akan me aljama'a, ya ce aljama'a shine lizimtan gaskiya, ko da kai kaɗanka ka lizimci gaskiya, babu wani wanda yake kan gaskiya sai kai, ka lizimci gaskiya a wannan lokacin kai ma da a kira ka da suna aljama'a, wato ka lizimci gaskiya. Saboda haka wannan yana daga cikin abin da yake ƙara ƙarfi wa musulunci, yana daga cikin kuma abin da yake taimakon musulmai, wato haɗa kan al'ummar musulmi akan gaskiya da kuma samar da soyayya a tsakaninsu da cire gaba a tsakanin su waɗanda suke musulmai. To saboda haka wannan yana daga cikin kaɗan daga cikin fa'idodi na wannan hadisin, na wannan babi. Bayan nan yake cewa qala haddathana Hasan al-Hulwani wa Abd bin Humayd jami'an an Abi Asim, dukkan su daga Abu Asim. Qala Abdun akhbarana Abu Asim an Ibn Jurayj أنه سمع أبا الزبير يقول سمعت جابرا يقول سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. Shi ma mataninsa irin wancan, sai dai na Imam Muslim ya rawaito daga wani malaminsa ne daban, ya canza isnadi. Yace haddasana Hasan al-Hulwani wa Abd bin Humayd jami'an an Abi Asim. Wannan Abu Asim shine Dhahhak ibn Makhlad, ana ce masa Abu Asimin Nabil. Yana ɗaya daga cikin malaman Imam al-Bukhari, kuma malamin Imam Ahmad ne. Malamin Imam al-Bukhari ne, malamin Imam Ahmad. Yana daga cikin malaman da Imam al-Bukhari ya yi musharaka da malamansa wajen riwaya daga malamin, domin yana daga cikin malamin da yake da thulathiyat daga gare shi, wato tsakaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum uku kawai. Shi Abu Asim Nabil shine Dhahhak ibn Makhlad. Qala Abdun, shi Abd bin Humayd yake cewa akhbarana Abu Asim, ya ce Abu Asim ya ba mu labari. A wata nuska ya ce anba'ana. An ibn Jurayj, daga Abdul Malik ibn Abdul Aziz ibn Jurayj, annahu sami'a Abu Zubair, cewa shi ibn Jurayj ya ji Abu Zubair yana cewa, Abu Zubair shine Muhammad ibn Muslim ibn Tadrus al-Makki, yaqulu sami'tu Jabiran radiyallahu anhu yaqul sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama yaqul. Jabir bin Abdullah yake cewa na ji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Amma anan idan muka duba ba ambaci wani ya zo ya yi tambaya ba, domin a baya tambaya aka yi, anna rajulan qala ya Rasulallah, wani mutum ya ce wa manzo Allah, ayyul muslimina afdal, ko ayyul muslimina afdal, ko wani musulmi ne yafi, ayyul muslimina khairun, a wannan isnadi na baya. Amma anan Jabir kawai ya rawaito ne cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. قال حدثني سعيد ابن يحيى ابن سعيد الأموي قال حدثني أبي قال حدثنا أبو بردة ابن عبد الله بن أبي بردة ابن أبي موسى عن أبي بردة عن أبي موسى قال قلت يا رسول الله أي الإسلام أفضل؟ قال من سلم المسلمون من لسانه ويده. Wannan isnadin shi ma Imam Muslim yake cewa wa haddathani Sa'id ibn Yahya ibn Sa'id al-Umawi qala haddathani abi, mahaifinsan shine Yahya ibn Sa'id al-Umawi, qala haddathana Abu Burda bin Abdullah bin Abi Burda bin Abi Musa an Abi Burda an Abi Musa, Abu Musa al-Ash'ari Abdullah ibn Qais, sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala yake cewa qultu ya Rasulullah, Abu Musa yake cewa nace ya manzan Allah, ayyul islami afdal? Kenan anan yana iya kasancewa waɗanda suka yi tambaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan tambayan ba mutum ɗaya bane. Yawa a wancan riwayan Abdullahi bin Amr bin al-As shi ya rawaito cewa wani mutumi ya tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan riwayan da take gabanin wannan, Jabir bin Abdullah yake cewa na ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. A wannan kuma Abu Musa al-Ash'ari shi ma yake cewa nace ya manzan Allah. Kenan yana iya kasancewa ya faru hakan lokuta mabambanta, ba lokaci ɗaya aka samu wannan tambayan ba. Yake cewa ayyul islami afdal, cewa wani musulunci ne na mutum ya fi falala, wato wani musulmi ne ya fi falala a cikin musulmai wanda ya lizimci wani aiki. Qala ya ce man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Qala wa haddathanihi Ibrahim ibn Sa'id al-Jawhari qala haddathana Abu Usama qala haddathana Buraid ibn Abdullah بهذا الإسناد قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم أي المسلمين أفضل فذكر مثله. Ina anan yake cewa Ibrahim ibn Sa'id al-Jauhari ya bani labari, inji Imam Muslim. Qala haddathana Abu Usama, yace Abu Usama ya bani labari, shine Hammad ibn Usama, Abu Usama shine wanda yake man kanat kunyatuhu isma abihi, wanda alkunyansa shine sunan baban shi, sunansa Hammad, sunan mahaifinsa Usama, alkunyansa Abu Usama. Yana Hammad ibn Usama, Abu Usama. قال حدثنا بريد ابن عبد الله بهذا الإسناد, yace Buraid ibn Abdullah ya ba mu labari da wannan isnadin, duk da a wata nuska yace haddathani shi Abu Usama, yace haddathani Buraid ibn Abdullah qala su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ayyul muslimina afdal fa dhakara mithlahu, sai ya ambaci kwatankwacin misalin wancan hadisi. Yasa anan da yace fa dhakara mithlahu yana nufin misalin sa ne komai da komai babu bambanci. Domin Imam Muslim wani lokaci zai kawo hadisi ya kawo isnadi sai ya ce fa dhakara nahwahu, to akwai bambanci tsakanin fa dhakara nahwahu da kuma fa dhakara mithlahu. In yace fa dhakara nahwahu yana nufin da wannan hadisin da wanda yake na bayansa hadisan sun yi musharaka wajen ma'ana, amma lafazin ya bambanta. Amma in yace fa dhakara mithlahu to yana nufin da lafazin da ma'anan duk ɗaya ne, babu bambanci. Domin duk abin da za a ce masa fulan mithlu fulan, wane kamar irin wane yake, to ana nufin yayi kamanceceniya da shi ta kowace fuska, kowane ta kowace fuska ɗaya suke. Amma ana in akwai bambanci ta wasu fuskoki sai a ce fulan shabi, ya amfani da kalman shaba. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa kadhalika qala alladhina Min qablihim mithla qawlihim tashabahat qulubuhum. Zukatansu sun yi kamanceceniya, wato kamanceceniyar da suka yi ta wata fuska ce, fuskan ba zukatansu duka iri ɗaya ba ne, sun bambanta ta wani guri, amma kuma sun daidaitu ta wani guri, sai aka kamanta zukatansu da na wayancan. Shine wajen mayar da ayoyin Allah subhanahu wataala da suke cewa wa qala alladhina la ya'lamuna laula yukallimuna Allahu aw ta'tina aya. Sai Allah ya ce kadhalika qala alladhina min qablihim mithla qawlihim, wanda suka gabace su su ma sun faɗi irin maganar su. Ya Allah ya ce tashabahat qulubuhum, saboda zukata ba su taɓa yin kama ta kowane ɓangare. Yawa wani zukata, wani nashi zuciyansa ya fi na wani kaushi, yawa, amma kuma akwai inda suna iya yin daidaito. Sai Allah subhanahu wata'ala ya kamanta su. To bayan nan sai malam ya kawo babi na gaba, ya ce babu bayani khisali man ittasafa bihinna wajada halawatal iman. Wannan babi zai yi bayani ne akan wasu halaye, wasu ɗabi'u, cewa duk wanda ya siffantu da su to ya ɗanɗani zaƙin imani. Zai ambaci wasu halaye wanda ya zama wajibi mutum musulmi ya siffantu da su saboda imaninsa ya zama kamil, ya samu kamalul iman. Domin akwai waɗanda suke muminai ne amma kuma imaninsu akwai tawaya a ciki. قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم ومحمد بن يحيى بن أبي عمر ومحمد بن بشار جميعا عن الثقفي. Kenan a nan ya haɗa malamansa guda uku. Qala ibn Abi Umar, kenan zai kawo isnadin ɗaya daga ciki, ba dukansu ba, dan kwai bambanci a isnadin su. Qala haddathana Abdul Wahhab an Ayyub an Abi Qilaba an Anas radiyallahu an النبي صلى الله عليه وسلم قال: ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان: من كان الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود في الكفر بعد أن أنقذه الله منه كما يكره أن يقذف في النار. Wannan isnadin Imam Muslim ya ce haddathana Ishaq ibn Ibrahim wa Muhammad ibn Yahya ibn Abi Umar wa Muhammad ibn Bashar jami'an an Thaqafi. Qala ibn Abi Umar, shi Muhammad ibn Yahya kenan, ibn Abi Umar, qala haddathana Abdul Wahhab, shine Abdul Wahhab ibn Abdul Majid al-Thaqafi, an Ayyub an Abi Qilaba, daga Ayyub ibn Abi Tamima as-Sakhtiyani, ana Abi Qilaba, daga Abu Qilaba shine Abdullahi ibn Yazid al-Jarmi, an Anas radiyallahu an, shine Anas ibn Malik radiyallahu an النبي صلى الله عليه وسلم قال: ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai wasu kyawawan ɗabi'u, wasu ɗabi'u guda uku, duk wanda ya kasance daga cikinsu, ya kasance ya samu kansa a cikin waɗannan ɗabi'u guda uku, haƙiƙa ya ɗanɗani zaƙin imani. Na farko, man kana Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, wanda ya kasance Allah subhanahu wata'ala da manzansa su suka fi soyuwa a gare shi fiye da wasunsu. Kenan son Allah da manzansa ba wai mustahabbi ba ne, wajibi ne. Son Allah da manzansa wajibi ne fiye da son da kake ma kowa, domin fifita son da kake yi ma wani akan Allah, ko ka daidaita son da kake ma Allah da na wani, wannan shirka ne, shirka ne ma Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa malamai suke magana akan aqsamu al-mahabba, suke ce al-mahabba kashi uku ne. Na farko akwai mahabbatu ijlal wa izam, so na girmamawa, ka so mutum wanda son ka da shi zai kai ka ringa girmama shi. Da kuma na biyu shine ya ce akwai kaman misali ka mahabbatul walid, misali yanzu kaman son da mutum zai yi wa mahaifinsa, so ne wanda yake me na girmamawa, saboda shi ya haife ka. Bayan nan akwai kuma mahabbatu shafaqa wa rahma, akwai mahabba wanda yake na tausayi, so da aka ringa son mutum saboda tausayinsa.
Kamar son da kake uba yake wa ɗansa, da yana son sa saboda me? Shaƙuwa da ke tsakaninsu da kuma tausayi, son da uba yake yi wa ɗa. Da kuma akwai so wanda yake na istihsan, na kyautatawa, wato na so da kake yi wa sauran mutane gabaki ɗaya. To wanda wannan aka samu mahabba guda ukun gabaki ɗaya ya haɗu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah subhanahu wataala. Mahabba na ijlal da ta'zim ko izam, wato wajibi ne ka girmama Allah subhanahu wataala, ka so shi, ka girmama saboda girmansa. Wajibi ne ka so shi saboda kai ɗin mai buƙatuwa ne zuwa gare shi cikin dukkan al'amuranka. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ay man kana Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, wa ay yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Ya so mutum, kar ya so shi don kowa sai domin Allah. Wa ay yakraha ay ya'uda fil kufr. Kenan in zaka so wani, son ka da shi ya kasance domin Allah, domin wannan shi yake sanya imanin bawa ya zama cikakke. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ahabba lillahi wa ata lillahi wa mana'a lillahi faqad istakmala al-iman. Yace duk wanda ya so domin Allah, ya ƙi domin Allah, ya bayar domin Allah, ya hana domin Allah, yace wannan ya cika imani. Kenan ba za ka so mutum don abun duniya ba, don wani abin da yake baka. In ya baka, ka yarda da shi; in ya hana ka, ka ƙi shi. Kenan wannan kana son shi ne saboda duniya, musamman ka soyayyen da ke tsakanin 'yan siyasa. Yawanci mutum yana sauka daga kujeran, za ka samu wani rana ma sai ya je ya nemo abokan hira. Shi da kansa da zuwa yake yi hira gurin shi, to daga baya yana sauka kuma sai dai ya ringa neman abokanan hira: wani da wani, na kuke? A zuwa zauna a sha shayi. Babu dama tarayyan ba wai tarayya ne don Allah ba, ana tarayya ne da su mafiya yawansu saboda abin da yake hannunsu na abin duniya. Yake cewa wa ay yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa ay yakraha ay ya'uda fil kufr ba'da an anqadhahu Allahu min. Wa mutum ya kyamaci komawa cikin kafirci bayan Allah ya tsamar da shi. Allah ya maka baiwa na musulunci da imani, bayan nan kuma ya ƙara maka baiwa ka kasance daga cikin Ahlus sunna wal jama'a. To ka kyamaci ka koma cikin, kar ka ga yan bid'a suna wani abu wai ka ringa jin daɗi, hakan ya ringa sa ka cikin bakin ciki, ka so a ce ina ma da kai ma ka samu irin matsayinsu. Wannan bai kamata ba wa mumini ya ringa jin wannan ba. Ina ma da ni ma ka ce na samu irin wannan daman da su wane da wane suka samu, kai ma ana baka irin abin da ake ba su. Wannan bai daga cikin alama na bawa wanda yake mumini. Shi yasa mu duba irin aya da Allah subhanahu wataala ya nuna akan Ƙaruna da mutanen zamaninsa wanda suke burin su kasance irinsa. Suka ce ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hazzin azim. Su ba su lura da al'amarin duniya lahira ba, ba su tunanin lahira ba, shine a gabansu ba. Abin da ke gabansu duniyar kawai su samu. Allah subhanahu wataala sai ya nuna musu aya. Allah ya ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillahi wa ma kana minal muntasirin. Allah sai ya sa ya kisfe shi ƙarunan da dukiyansa gaba ɗaya. Kar ma a ce wai an bar dukiyan ko wani ya amfana da shi, duk dukiyan shi ma aka tafiyar da shi. Ya halaka, dukiyan bata amfanar da shi da komai ba, babu abin da ya kare shi daga azaban Allah subhanahu wataala. A lokacin kuma sai suka fahimci ashe halin da suke ciki ma yafi na ƙaruna alkhairi. Allah ya ce fa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil amsi yaquluna wayka anna Allah yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir laula an manna Allahu alaina lakasafa bina. Sai suka fahimci ashe baiwa Allah ya musu da bai yi su irin ƙaruna ba. Shi yasa dan kaga wani Allah ya bashi kujera, ko kaga wani Allah ya bashi dukiya, a ce yana da gidaje 1000 a duniya ma, kar wai kai ta burin na kasance kaman shi. Shi wanda yake aikin alkhairi da dukiyansa, wannan babu laifi kai ma ka yi burin ka kasance irinsa dan kai ma ka yi aikin alkhairi. Amma mutum ba kan alkhairi yake ba, yana kan sharri, kullum cikin fitina, Kai ta burin kai ma ka zama irinsa, bayan kuma ga inda Allah subhanahu wataala ya yi ka, ka gode ma Allah a halin da kake ciki. Baka san irin fitinan da zaka kasance ba inda ka kasance a irin yanayin da yake ciki. Shi yasa ko fuqara'ul muhajirin da suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ce masa suka yi zahaba ahlud duthuri bil ujur. Sun ga irin abubuwa da mawadata suke da dukiyansu na sadaka da suke yi, su ma sai suka yi shauƙin ina ma da a ce su ma suna da dukiyan domin su yi sadaka. Kenan suna da dukiyan ba wai don su ji daɗin rayuwar duniya ba kawai, saboda sadaka da suke yi. Suka ce annabi, mu ma ka nuna mana wani abin da idan mun yi, tunda mu ba mu da dukiyan, muna so mu riske su wajen lada. Kenan in za ka yi burin Allah ya baka dukiya, ka yi saboda me? Ka nemi lahira da shi. Shi yasa hatta Ƙaruna shi ma abin da aka nusar da shi zuwa gare shi kenan, amma ya ƙi. Allah ya ce masa wa butagi fi ma ataka Allahu daral akhirah, amma yayi watsi da wannan. Aka ce masa ya nemi lahira da abin da Allah ya bashi. Wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Ba irin wasiyar da ba yawa Ƙaruna ba, amma yayi wacce kali da shi, ya watsar, ko ɗauka bai yi ba. Ya nuna cewa shi ma mai wayo ne, shi ma mai dabara ne. Sai yake wani ɗabi'a na sanya damuwa da ƙunci cikin zukatan waɗanda suke masu rauni. Domin shi wanda yake mai rauni, wanda yake fakiri, a duk lokacin da ya ga yanda masu dukiya suke fantamawa cikin dukiyansu, hakan yana masa ƙunci a cikin rayuwarsa. Zai ga to abin da zai ci ma yana kokuwa wajen neman abin da zai ci, amma wannan shi fa matsalarsa ba wa abinci ba ne, matsalarsa ya zai gina gidaje ne, ya zai sayi mota iri kaza, ya zai yi kaza da kaza, shi fa damuwarsa kenan. To abin da Ƙaruna ya ringa yi wa mutane kenan. Sai in ma zai fita sai ya sa a ebo dukiyansa ana yawo da shi a cikin gari yana nuna wa mutane, yana ƙara sanya su cikin ƙunci. Shi yasa har ya kasance wasu ke burin ina ma da su zama irin shi ɗin, saboda sun ga dukiyan da yake da shi, suna ganin yana ciki ya samu babban rabo, ban san cewa wannan ɗin halaka ne gare shi ba. To saboda haka bawa, Allah subhanahu wataala yanda ya yi ka, ka gode masa a hakan, domin baka sani ba inda ya yi ka irin yanda kai kake tunani ɗin, la'alla da ka kasance cikin halaka. Ya ce wa ay yakraha ay ya'uda fil kufri ba'da an anqadhahu Allahu minhu kama yakrahu ay yuqdhafa fin nar. Yace ya kyamaci komawa kafirci bayan Allah ya tsamar da shi, kamar yadda ya kyamaci a jefa shi a cikin wuta. Kenan wannan duk wanda ya kasance ya siffantu da waɗannan siffofi, son Allah da manzansa ya zama shine kan gaba, hatta kai kanka ma, hatta kanka ya zama kafi son Allah da manzansa fiye da kai kanka ɗin. Bayan nan kuma duk wanda za ka yi mu'amala da shi za ka so shi, kar ka so shi don abin hannunsa, kar ka so shi don abin duniya, ka so shi so domin Allah subhanahu wa ta'ala. Haka kuma ka kyamaci kafirai da abin da suke kai na kafirci, kar ka ji a ranka wani abin da suke kai cewa sun fi addinin musulunci ko sun fi kaza ko sun fi kaza. Yana daga cikin abin da wani lokaci ya burge ni sosai. Wani ne daga cikin haka yan uwa ya kawo masa ziyara, ya kawo musu ziyara ne haka suna zaune. To shine sai yake cewa lokacin irin basu ya ga dai alama irin kamar basu girmama shi sosai ɗin nan ba, wanda kuma yana nasabta kansa zuwa ga addini. To lokacin sai da ya ga ba a girmama shi ba, domin daga cikin abin da aka masa a lokacin an zo an yi sallah ba tare da an jira shi ba, sai yana ganin kuma ya kamata a ce ai an jira shi saboda a dinga girmama shi. A lokacin sai ya faɗa musu wata lafazi, yake cewa nan mun taɓa zuwa wajen wani, ya ambaci sunan wani ɗan bid'a, wai sun je wajensa ɗalibansa suna girmama su. Shi ne suka ce kai dakata, in za a kamanta mu ka ringa kamanta mu da ahlus sunna, yawwa, amma ka zo kana ce wai ‘yan bid'a su girmama Allah suke yi, ai ba su girmama Allah ba. Yau su dama abin da suka fi sani takdisul ashkhas, girmama mutane. Yawa ka ringa kamanta mu da ‘yan uwanmu ahlus sunna, yawa ka ce ka je wajen ahlus sunna kaza ba su girmama ka ba, amma ka ce ‘yan bid'a mutanen da suka rasa addini.
To saboda haka wannan yana daga cikin abin da yake da kyau mutum ya kyamaci duk wani biɗa da kafirci da abin da suke kai. To bayan nan sai malam ya ƙara kawo hadisin nafsuhu amma da wani isnadi, yake cewa qala haddathana Muhammad bin al-Muthanna wa ibn Bashar qala haddathana Muhammad bin Ja'far qala haddathana Shu'ba qala sami'tu Qatadata yuhaddithu an Anas qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: ثلاث من كن فيه وجد طعم الإيمان: من كان يحب المرأة لا يحبه إلا لله، ومن كان الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، ومن كان أن يلقى في النار أحب إليه من أن يرجع في الكفر بعد أن أنقذه الله منه. Yake cewa da isnadi wanda yake qala haddathana Muhammad bin Muthanna wa ibn Bashar, shine Muhammad ibn Bashar, qala haddathana Muhammad bin Ja'far, shine Gundar, shine aka fi sanin sa da Gundar, Muhammad bin Ja'far Gundar. Wani lokaci yana ce qala haddathana Gundar maimakon Muhammad ibn Ja'far, wanda lakabinsa ne. Qala haddathana Shu'ba, shine Shu'ba ibn al-Hajjaj, qala sami'tu Qatada, shine Qatada ibn Di'ama السدوسي أبو الخطاب، يحدث عن أنس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاث من كن فيه وجد طعم الإيمان. Yace abubuwa guda uku duk wanda ya kasance a cikinsu haƙiƙa ya ɗanɗani zaƙin imani. Man kana yuhibbul mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wanda ya kasance yake son mutum baya son shi don komai sai dan Allah subhanahu wataala. Wa man kana Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, da wanda ya kasance Allah da manzansa su suka fi soyuwa a gare shi fiye da wasunsu. Wa man kana ay yulqa fin nari ahabba ilaihi min ay yarja fil kufri ba'da an anqadhahu Allahu min, da kuma wanda ya zaɓi a jefa shi a cikin wuta ya fi soyuwa a gare shi fiye da ya koma cikin kafirci bayan Allah ya tsamar da shi. Yanzu misali kissan Ashabul Ukhdud, wannan matan lokacin da wannan azzalimin sarkin ya zo ya iza wuta yake ta jefa muminai a ciki, lokacin da wannan matan ta zo ga ɗan tana goye da ɗanta a baya, sai tana tunani a jefa ta shiga cikin wutan ne kuma ga ɗanta. A lokacin ɗan ya yi magana, ya ce wa mahaifiyarsa su faɗa kawai a cikin wutan domin aljanna ce. To saboda haka mutum ya gwammace in ma azabtar da shi za a yi, a azabtar da shi a kan dai ya koma ya zama kafiri. To wannan yana daga cikin alamomi na cikan imanin bawa, wanda idan muka duba lafuzan hadisin kusan lafuza ɗaya ne, sai dai akwai taqdim da ta'khir cikin wasu lafuza ɗin. قال حدثنا إسحاق بن منصور قال أنبأنا النضر ابن شميل قال أنبأنا حماد عن ثابت عن أنس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بنحو حديثهم غير أنه قال من أن يرجع يهوديا أو نصرانيا. Yace daga is'ala haddathana Ishaq ibn Mansur qala anba'ana an-Nadr ibn Shumayl qala anba'ana Hammad, shine Hammad ibn Salama ibn Dinar, an Thabit, shine Thabit ibn Aslam al-Bunani, wanda yana daga cikin athbatun nasi an Anas, da kuma shi ma Hammad yana daga cikin athbatun nasi an Thabit, shi Hammad ibn Salama ibn Dinar, an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi nahwi hadithihim. Wanda idan muka lura duka hadisin Anas bin Malik ne ya rawaito, amma kuma ɗalibansa mabambanta. Akwai daga ali na farko akwai ɗalibinsa Abu Qilaba, haka akwai riwayan Qatada, akwai kuma riwayan Thabit ibn Aslam al-Bunani, wanda Thabit yana daga cikin wanda suka fi kiyaye hadisan Anas ibn Malik radiyallahu an. Qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi nahwi hadithihim, da kwatankwacin hadisinsu kenan, lafazinsu ya bambanta. Shi yasa anan bai ce bi mithli hadisihim ba, yace gaira annahu qal, sai dai shi a riwayansa na Thabit da ya rawaito daga Anas yake cewa min ay yarji'a yahudiyan aw nasraniyan, daga ya koma ya zama bai Yahudi Ko ba nasare, kamar a nan riwayan da ya ce min ayyar ji'a fil kufri, kenan shine inda aka samu bambanci tsakanin waɗannan riwayoyi guda biyu. Insha Allah za mu dakata a nan. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Karatu na gaba za mu ci gaba da kan babu wujubi mahabbati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam akthara min al-ahli wal waladi wal walidi wan nasi ajma'in wa itlaqi adami al-imani ala man lam yuhibbahu hadhihi al-mahabba insha Allah. Wa alaikum assalam.
Waɗannan hadisan kamar yadda ka faɗa daga kusan Anas ɗan Malik shine ya rawaito su. Kuma suna daga cikin hadisan da suke jigo da yake nuna soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Wanda ya sa sauran ƴan Shi'a da kuma wasu daga cikin biɗa suke ƙiyayya da Anas ɗan Malik. Alhali gashi kuma ya rawaito waɗannan hadisan kuma suna ita cewa su suna daga cikin waɗanda suke son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Eh, son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine bin shari'ansa, ba wai da'awa ce da baki ba. Yawa, kamar yadda muka sani, wato ɗariƙa na 'yan bid'a ba su ɗaukan aiki a bakin komai. Su aiki ba su ɗaukan yana da wani tasiri a imanin bawa. Shi yasa su bai dame su wai don sun lizimci shari'a ba, kawai su a baki, a su yi waƙe-waƙe na son annabi, a su furta da bakinsu cewa su waliyai ne, a su furta da bakinsu cewa suna son annabi, wannan shine. Amma wai ka ga cewa sun tabbatar da sha'air na addini, yawa alamomi na addini wanda zai nuna cewa eh waɗannan suna son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan babu a wajensu. Yawa, domin za a ga mutum yana aikata saɓo amma kuma yana kiran wannan da sunan son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah yake cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Anas bin Malik ya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya tsawon rayuwa. Kuma wannan duka cikin albarka ne na addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya yi ma Anas ibn Malik. Duk da hakan ya sa wasu daga cikin ‘yan bidi'a wasu suna suka ga shi Anas bin Malik, har wasu suke jifansa da cewa wai ya samu matsala a kwakwalwansa kafin ya bar duniya saboda tsawon rayuwa da yi, domin ya rayu sama da shekara 100 a duniya. Domin bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Anas bin Malik ya yi shekaru ya kai kusan shekara 90 bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu Anas bin Malik yana da shekara 20, wanda kuma ya rasu hijira da shekara 93. Yana da shekara 93. To bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shekara ya fi 90 a duniya. Shi yasa rayuwarsa ya koma zama a garin Basra a Iraki, shi Anas ibn Malik. Saboda haka kusan a sahabbai yana daga cikin wanda suka rasu na ƙarshe-ƙarshe a sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kusan a garin Basra ma babu wani sahabi da ya rayu bayan shi a garin Basra a Iraki din. Saboda haka wannan duka ɗabi'a ne na 'yan bid'a, jifan wanda suke mabiya sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa su ba su san annabi, saboda su ba da baki suke faɗa ba, su a aikace suke yi. Shi yasa yanzu ba za ka taɓa ganin masallaci daga cikin masallacin 'yan bid'a suna raya shi da karanta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, babu, ba su raya shi da wannan ba, sai dai su raya shi da abin da bai tabbata daga annabi ba, su raya shi da abin da ya tabbata kawai daga ƙala maulawa ne, maulansu wane ya ce, shine kawai da abin da ake raya masallatai kenan a gurinsu. To kuma in kana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka bi Allah. Idan ka bi Allah subhanahu wataala, ka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala zai so ka. Shi yasa yana daga cikin alama na soyayyan bawa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawa, ka bi shi cikin dukkan abin da ya zo da shi, ka miƙa wuya ga dukkan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ba tare da zaɓi ba. Ka zaɓi abin da kake ganin ya maka, wani ka bari. Wannan ba zai taɓa zama musulmi ba. Na'am. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.